Alƙalin wasa Munuera Montero, wanda ya hura wasan Real Madrid, ba zai jagoranci wata wasa ba a wannan makon, ba don abin da ya faru ba a wasan Real Madrid, sai don danganta shi da ake yi da kamfanin Talento Sport, wadda ke da alaƙa da wasu ƙungiyoyi, ciki har da ƙungiyar Atletico. Ba zai sake jagorantar wasa ba sai an fayyace wannan batun, in ji Fabrizio. Sabuwar sharaɗin sakin ɗan wasa Victor Osimhen daga lokacin bazara zai kasance tsakanin Euro miliyan 75 zuwa Euro miliyan 30. Amma wace ƙungiya kuke ganin ya fi dacewa ya koma? Ɗan wasa Lamine Yamal ya ce ba su tattauna batun wasikar Real Madrid ba kan alƙalanci a dressing room. Ya ce suna mai da hankali ne kan nasara ba tare da sauraron hayaniyar waje ba. Carlo Ancelotti ya ce ya gaji da buga wasa da Pep Guardiola sabida ƙwararren koci ne, in ji Fabrizio. Idan ƙungiyar Real Madrid ta samu shiga zagaye na 16 na gasar Champions League, za su fuskanci ƙungiyar Atletico Madrid ne ko kuma Bayer Leverkusen, kuma wasan farko zai kasance a filin wasa na Bernabeu, na biyu kuma zai kasance a bayan La Liga. Yanzu UEFA ma ta ɗauki matakin dakatar da alƙalin wasa Munuera Montero, wadda ya hura wasan Real Madrid, wadda ya jagoranci wasan Real Madrid, daga yin alƙalanci a gasar Turai har zuwa sanarwa ta gaba. A halin yanzu dai yana waje, in ji rahoton Marca, kamar yadda Fabrizio Romano ya wallafa. Abinda Pep Guardiola ya ce game da jan katin nan da aka bai wa ɗan wasa Jude Bellingham, Guardiola ya ce ya karanta da cewa ana bincike kan wannan batun. Ya ce kamata ya yi a daina bincike, ya ce kawai su bar alƙalin wasan haka, ya ce hakan shine mafi alkhairi. Hansi Flick ya ce dole ne ya sake faɗi cewa ɗan wasa Pedri abin mamaki ne yadda yake wasa. Ɗan wasa Toni Rudiger zai fara wasan Manchester City, an riga an yanke hukunci, in ji rahoton Onda Cero. Yanzu me yasa aka sauke wannan cin duk da dai gashi karara wadda aka baiwa ƙwallon baya cikin offside? Kun ga wadda aka baiwa ƙwallon, matsalar da aka samu shine wannan da kuke gani da ke cikin offside shine matsalar. Fabrizio ya ce alƙalin wasan ya sauke ƙwallon ne saboda ganin cewa ɗan wasan da ke cikin yanayin offside ɗin nan, wannan da kuke gani, ya yi ƙoƙarin tare ɗan wasa Inigo Martinez. Kun ga gashi nan ƙarara ya dawo ya tare Martinez, kuma ga wadda aka baiwa ƙwallon. Shin kuna ganin wannan hukuncin ya dace ko kuwa? Mu haɗu a comment section. An ajiye ɗan wasa Jules Kounde ne a benci a wasan jiya saboda ya makara, kuma karo na biyu kenan a wannan kakar, in ji rahoton Cope, kamar yadda Fabrizio ya wallafa. Ɗan wasa Vinicius Junior tare da wasu masu zuba jari sun sayi ƙungiyar Alverca da ke gasar rukuni na biyu ta Portugal, in ji Diario AS, kamar yadda Fabrizio ya wallafa. Ɗan wasa Lucas Vazquez ba zai samu damar buga wasan Manchester City ba saboda raunin da yake fama da shi, in ji Fabrizio. Yayin da ɗan wasa Toni Rudiger ya koma atisaye tare da tawagar ƙungiyar Real Madrid bayan jinya, kuma a shirye yake don fuskantar Manchester City ranar Laraba, in ji Fabrizio. Zlatan Ibrahimovic ya ce tsohon ɗan wasa Adriano yana ɗaya daga cikin 'yan wasa da suka fi kowa ƙwarewa da ya taɓa buga wasa tare da su. Ɗan wasa Lionel Messi ya ce ba za ka taɓa yarda ka zama na biyu ba idan kana sanye da rigar ƙungiyar Barcelona. Ya ce ko da baka lashe gasar ba, dole ne ka fafata har zuwa ƙarshe. Ɗan wasa Antony ya lashe kyautar Man of the Match guda uku a La Liga kuma a jere. Yanzu yana da yawan zura ƙwallaye fiye da ɗan wasa Lamine Yamal da kuma Vinicius Junior a La Liga kenan a wannan shekarar 2025. Ɗan wasa Kobbie Mainoo na iya kasancewa a jinya har na tsawon sati 6 har zuwa ƙarshen watan Maris, in ji Daily Mail, kamar yadda Fabrizio ya wallafa. Fabrizio ya ce har yanzu dai ƙungiyar Real Madrid na ganin ɗan wasa Trent Alexander-Arnold a matsayin burinsu na farko a kasuwar bazara. Ɗan wasa Nahuel Molina ya ce a gare shi abu ne mai sauƙi idan aka tambaye shi, ya ce ɗan wasa Lionel Messi shine the greatest of all time, babu gardama. Game da ajiye ɗan wasa Kounde a benci a jiya, Hansi Flick ya ce kafin a yi wasanni haka shi da kansa yana halartar meetings kamar guda biyu ko uku. Ya ce don haka ba abu mai wuya ba ne kasancewa akan lokaci. Ya ce ɗan wasa Kounde ya makara kuma muna da dokoki a nan, wato suna da dokoki a ƙungiyar Barcelona. Ya ce hakan ba zai yiwu ba. Shugaban ƙungiyar Rayo Vallecano kan bugun penalty da aka baiwa ƙungiyar Barcelona a daren jiya, ya ce ba za su fitar da wata sanarwa ba saboda yana ganin suna da mafi kyawun alƙalai a duniya. Sai dai wannan maganar fa kamar yana yi ne da ƙungiyar Real Madrid, kun ga su ne ke fitar da magana duk lokacin da aka gama wasa haka. Dan wasa Pedri ne lashe kyautar Man of the Match a ƙarshen wasan. Dan wasa Lamine Yamal kuma ya wallafa wannan hoton a shafinsa na Instagram. Yanzu kenan Szczesny bai yi rashin nasara ba ko guda a wasanni da ya fara a ƙungiyar Barcelona a wannan kakar. Dan wasan ya ce yana ji a jikinsa cewa wani abu na musamman zai faru a wannan kakar, in ji Fabrizio. Ga kuma yadda teburin La Liga ya kasance a halin yanzu, amma wa kuke ganin zai lashe wannan gasar? A faɗa mana a comment section. Hansi Flick ya ce abu ne mai kyau gani yadda ƙungiyar Barcelona suke taka leda mai kyau kuma mutane na yabawa. Ya ce amma burinsu shine lashe kofuna. Ruben Amorim ya ce aikinsa a ƙungiyar Manchester United yana da matuƙar wahala kuma yana Fuskantar matsaloli da dama, amma zai ci gaba da bin aƙidunsa. Matar ɗan wasa Raphinha ta wallafa bidiyon mijinta yana yin atisaye a gida, kuma da dare a cikin wannan bidiyon aka hango waɗannan rigunan a gidansa. Kun ga da kwai rigar ɗan wasa Neymar Junior ta ƙungiyar PSG da kuma rigarsa ta ƙungiyar ƙasar Brazil, sannan rigar ɗan wasa Cristiano Ronaldo ta ƙungiyar Manchester United, daga ƙarshe kuma rigar ɗan wasa Lionel Messi ta ƙungiyar ƙasar Argentina. Bayan nasarar ci 1-0 da suka samu a daren jiya, Ange Postecoglou ya zama kocin farko a tarihin ƙungiyar Tottenham da ya doke ƙungiyar Manchester United gida da waje a kakar wasa guda. Dan wasa Tony Rudiger zai fara wasan Manchester City a ranar Laraba idan ya kasance cikin ƙoshin lafiya, a cewar rahoton Marca, kamar yadda Fabrizio ya wallafa. Dan wasa Antony ya sake lashe kyautar Man of the Match bayan zura ƙwallo ɗaya tare da taimakawa a wasan da ƙungiyar Real Betis ta yi nasarar ci 3-0 kan ƙungiyar Real Sociedad, wato yanzu wasanni uku kenan a La Liga kuma ya lashe kyautar Man of the Match a jere. Ko da aka tashi wasan jiya, ake tambayan kocin Manchester United ko yana cikin fargabar za a iya koransa daga ƙungiyar. Ruben Amorim ya ce baya cikin damuwa, baya son rashin nasara, ya yi imani da aikinsa kuma burinsa kawai shine lashe wasanni. Kocin Barcelona Hansi Flick kan batun ɗan wasa Jude Bellingham yayin wasan su na La Liga, Flick ya ce idan shi aka faɗa wa hakan zai ɗauka ba abu mai kyau bane, kuma hakan yana nuna rashin girmamawa. Ya ce amma ba shi ke yanke hukunci ba. Ya ce shi yana koyar da 'yan wasansa cewa babu amfanin ɓata lokaci don yin gardama da alƙalin wasa bayan ya riga da ya yanke hukunci. Ya ce kawai kaftin ɗin ƙungiya ne ke da damar yin magana. Ɗan wasa Jude Bellingham ya ce an riga an yi bayani kan rashin fahimtar da aka samu. Ya ce yanzu yana so ne kawai ya sake ba da haƙuri saboda barin abokan ƙungiyarsa cikin mawuyacin hali. Ɗan wasa Nico Paz na iya zama sabon ɗan wasan farko da ƙungiyar Real Madrid za ta ɗauka a kakar wasa mai zuwa, in ji rahoton Marca, kamar yadda Fabrizio ya wallafa. Ɗan wasa Ronald Araujo ya koma atisaye tare da tawagar ƙungiyar Barcelona. Ɗan wasa Kylian Mbappe ya zura ƙwallaye 11 kenan a shekarar nan, shekarar 2025, shine na biyu a jerin manyan masu zura ƙwallaye a Turai. Ɗan wasa Ousmane Dembele ne kawai ke gaba da shi.
Ba kowa bane zai iya sanin abin da wannan lambar ke nufi, amma idan har kai musulmi ne, to wajibi ne ka san shi. Wannan lambar da kuke gani tana da matuƙar muhimmanci, saboda muhimmancin ta ma sai da Allah maɗaukaki ya ambaci ayoyi da dama a cikin Alƙur'ani da ke da alaƙa da ita. Kun ga da kwai ayar da ke da alaƙa da wannan lambar a cikin Suratul Baqara, da kwai a Nisa'i, da kwai a Mu'min, da kwai a Ankabut, da kwai a Ma'un, da kwai a Suratul Maryam da sauran wurare. Idan har ka san ko kin san abin da wannan lambar ke nufi, to a faɗa mana a comment section.
Ga wani tambaya mai sauƙi a nan, amma in ba ka mayar da hankali ba ne da kyau, dole ka faɗi kawai. Kun ga wayannan bokitan da kuke gani guda bakwai ne. Yanzu misali, idan aka buɗe wannan ruwan, a naka tunanin ko kuma a naki tunanin, wani bucket ne daga cikin wayannan bucket ɗin zai fara cika? A faɗa mana amsar a comment section.